Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i dai shi ne mutumin da ya bayar da satar amsa aka yi Muslim Muslim ticket har Allah ya ƙaddara Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe. Yau kuma ga rikici ya taso tsakanin Malam Nuhu Ribadu da ainihin Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i. Wanda wa'innan mutanen guda biyu, ni a tawa fahimta, kowannensu ya ba da gudunmawa a cikin wannan gwamnati mai ci a yau. Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i dai shi ne mutumin da ya bayar da satar amsa aka yi Muslim Muslim ticket a kan kujerar mulkin shugaban ƙasa a Najeriya. Kuma kafin Malam Nasiru ya zama haka, ya yi gwamna a jihar Kaduna. Mu da muka san halin da ake ciki a baya na rikice-rikice ko a Gonin Gora, ko a ainihin kudancin Kaduna, ko a kan wasu matsaloli, mun san irin rawar da Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i ya taka. Shi ma NSA Malam Nuhu Ribadu mutum ne wanda ya taɓa riƙe EFCC, an ga irin bajintar da ya da ƙoƙarin da ya, kuma yau shi ne NSA a Najeriya. Mu ɗinnan da ba ma cikin system na gwamnati, Allah kaɗai kurin ya san abin da ya take mana da ƙafar shi, wallahu a'lam. To, ina kira ga wa'innan manya-manyan mutane da na ambaci rukunansu daban-daban, musamman wa'innan na ƙarshe da yanzu tasu rikicin ta fara, ina roƙo don Allah, don girman Allah, mai girma NSA Malam Nuhu Ribadu. Ina roƙo don Allah, don girman Allah, mai girma Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i. Don Allah, don girman Allah, ku yi ƙoƙari ku sasanta rikicin nan naku a matsayinku na aminan juna a da kafin yau. Ku ɗinnan, ni a gabana akwai ranar da a gabana na ga Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i ya ba da auren ‘yar wajen Malam Nuhu Ribadu. A gabana aka yi, ba wani ya bani labari ba, kuma na ga ire-iren wannan tsakaninsu daban-daban. To, don Allah, don girman Allah, ku ji tsoron Allah, ku zo ku daidaita tsakaninku.